Masussuka ya fi 'yan izala a wajenmu, in ji malamin ɗariƙar nan Alshek Abubakar Sani Maɗatai a wani karatu da ya gabatar, inda yake kwatanta 'yan izala ɗin da Malam Masussuka. Wannan yana zuwa ne bayan Masussuka ɗin ya zagaya gidajen malaman ɗariƙa, inda ya nemi goyon bayansu akan haɗin kai. A daidai lokacin da su ma ɓangaren izala suke da neman ɓangaren 'yan ɗariƙa da su fito a haɗa kai domin a kai Masussuka ƙasa, a cewar su Masussuka ba musulmi ba ne a aƙidunsa, inda yake nuna cewa bai yadda da wasu daga cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Sai dai Malam Abubakar Sani Maɗatai ya bayyana 'yan izala ɗin a matsayin wasu waɗanda suke da fuska biyu, inda ya ce Masussukan da su duk babu bambanci inda wajen rashin yadda da hadisi ne, domin su ma akwai hadisan da ba su yadda da su ba, inda ya ce shi kuma Masussuka ɗin ya tabbatar masa ya yadda da wasu.
To abin mamaki, shi Masussuka, a ji da kyau yan uwa, ba shakka mu 'yan Tijjaniya ne, ba 'yan ƙur'aniyun ba ne, an gane ko? Amma ina son 'yan uwa su fahimci wannan zancen na da kyau. Lokacin da muke alaƙa da 'yan izala, muna alaƙa da su a matsayinmu na 'yan Tijjaniya. Sai dai in sun koma, misali in mun yi sallah tare da su, sai dai in koma suke su canza wata sallah. Ina fatan gani yawwa. Amma a wannan lokacin su sun san mu ba 'yan izala bane ba, a 'yan ɗariƙa ne muke tare da su. To haka nan yanzu da muke da shi Masussuka izo muke tare da shi, dan mu muna tare da shi ba shakka. A ya fi mana mutunci fiye da su, domin shi Masussuka alhamdulillahi ya ma fito da can da yake cewa, da ake cewa yana inkarin hadisai baki ɗaya. Eh to gaskiya a wannan lokacin mun masa raddoji da yawa, ko ba haka ba? Amma da yace shi matsalar sa hadisai ne guda uku bai yarda da su ba. Kaga wato warewa i akwai hadisan da ya yarda da su. Misali ya ce hadisin da ya yi magana akan ta'addanci bai yarda da shi ba, duk da cewa akwai mulahaza, tunda akwai abin da wata zai iya fahimta ba ta'addancin bane ba kuwa, an gane ko? Amma dai ya ware, ba kowane hadisi yake inkari ba. Sannan akwai hadisin da wato ya taɓa darajar manzon Allah, dama kuma muna kan wannan magana. Yawwa, duk hadisin da ya taɓa darajar manzon Allah, wannan ba za mu karɓe shi ba. Sannan har ila yau sai hadisin da ya ci karo da Alƙur'ani, wannan ma muna kansa, muna tare da shi.